Za mu fara karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Babangida Jibrin da ke cewa komai dai na da lokacinsa, su yi su gama, Ubangiji Allah yana nan a madakata kuma zai maganin su. Muhammad Abubakar Kacewa yake 'yan kasuwar mu ne marasa kirki, amma muna roƙon Allah duk wani ɗan kasuwa da ya ƙi rage farashin kayan masarufi don son zuciya, Ubangiji Allah kaka gashi kai mana maganin sa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ra'ayin Abubakar Yahaya Ahmad Kucewa yake son zuciya ne kawai na wasu 'yan kasuwa, kuma muna roƙon Allah ya mana maganin su. Yanda Rabiu Dan Juma ke cewa wannan zalunci ne da wasu 'yan kasuwa ke yi, kuma shugabannin su ya kamata a ce kun tsawatar, ba wai ku bar su su ci gaba da cin karensu ba babbaka ba. Muhammad Madibo Kucewa yake matsalar su ce, mu dai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya hore mana yadda za mu yi. Yayin da Abba Ahmad Muhammad ke cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki kan 'yan kasuwar mu, kuma su ma ya kamata su ji tsoron Allah. Awal A Shekau cewa ke gaskiya ne a gani na akwai rashin tausayawa ga talaka a ƙasa ta Najeriya, domin duk wani kunci akan mu talakawa yake karewa. Shawara ta anan shine gwamnatin tarayya ta ɗauki kyakkyawan mataki akan manyan 'yan kasuwa zuwa ƙasa domin kawo ƙarshen wannan matsalar. Za mu kammala karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Mustapha Adamu da ke cewa laifin gwamnati ne. Da mata ya za a ce ɗan Naija ya rage farashi kawai don saboda dala ta sauko. A'a, ai da ma dai ƙari ne da tuni sun ƙara. Ya kamata Baba Bola Ahmed Tinubu ka matse su, domin hakan ne zai kawo ƙarshen wannan halin nasu. Iyakacin ra'ayinku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bayyana ra'ayoyinku akan wannan maudu'i da muka wallafa a shafinmu na Rahama Radio 97.3 FM domin karanto su a labaranmu na gaba. Adamu Abdullahi, a labaran Rahama.